To haka ne mana, haka Allah ni fa ba a ɗauko kiɗa na, inda an ɗauko kiɗa na an saka da Shamsu ɗan Zaki ko ba haka ba, to ni ba ka ce zan ka ce zan baka ɗan ba. Ko ɗan agola ne kai. To sa'a ta zo ya buge ni, har yana cewa da mu an danƙaro ni. To idan an danƙaro ni an buge ni, sai ka duba kalar
Ok, wane ne, waye ke ci an danƙaro ka?
Shi wannan ɗin ba wanda yake cewa danƙaro ni aka yi.
Bahagon Tabara.
To in an danƙaro ni an buge ni, to ni me yasa da zamu yi dambe da yayan Tarasa bai sa ba a danƙare ni ba? Eh, kowane ka Allah ce waɗuwa ce ta zo na waɗuwa nan duk wani supporter yana rungumar ƙaddara. Kuma in Allah ya so ya yarda, ni Bahagon Tabara na saka ya a list. In Allah ya so ya yarda na saka ya cikin list.
Ok, yana cikin Yana cikin blacklist.
Eh, yana cikin black list na mahaukata ba. Eh, saboda yi ban saka a list ɗin masu hankali ba. A list ɗin mahaukata na saka shi, na ajiye shi a ban.
Ok, yana cikin list ɗin mahaukata.
Yana cikin list ɗin mahaukata.
Akwai manya-manyan 'yan dambe ɓangaren Jamus. Shin mahaukaci shi ma ya fito neman sarautar ne gadan-gadan ko kuma ya fito share wasu fage ne?
Ba ni ba wai sarauta na fito ne, na fito tashin sarauta. Ka san me ake nufi da tashin sarauta?
A'a, sai ka gaya mun da ban sani. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. A cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wani lokaci mukan zaƙulo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Yau muna da baƙo a wannan zaure namu, shine mahaukaci Shagon Babba. A wanda ya kalli dambe wanda aka fafata na sarauta a jihar Kano, ya ga yanda Shagon Babba ya sheƙe Yahayan Tarasa a damben sarauta, wanda gurmaɗa suna cewa fa an musu rauni a wannan damben sarauta, an musu babban rauni. To za mu tattauna da Shagon Babba a wannan shiri namu a wannan rana, mu ji ya ya ji a wannan dambe da ya fafata, sannan zai ba mu labarin ma ya damben tasa ta kasance. Shagon Babba, ka kalli 'yan kallo kudu, arewa, gurmaɗa, ka gaishe su.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa ƙasan mu na Najeriya. Ni na kuma mahaukaci Shagon Babba. Ina gaisuwa da kowa, ban ƙyale kowa ba.
Mahaukaci, ka yi dambe, kalli 'yan kallo masoya wanda kake ganin ake ganin ka burge su, ka fidda jamawa kunya a wannan dambe da ka fafata da Yahayan Tarasa. Zan so a taƙaice ka ɗan ban labarin yadda damben ta kasance.
Dambe ce an kira ni za mu yi dambe ni da Yayan Tarasa mun buga. Allah Ubangiji ya kasance ya ban nasara a kansa. Inda komai zai iya faruwa, Allah zai kan iya ba sa nasara a kaina, ni ma shine kuma to komai yana iya faruwa. To yanzu Allah ya ba nasara a kansa, ba abun da zan ce zan ƙara gode wa Allah. Ya ban san da wanda ta ɗau ma nan gaba ba, amma ina fatan duk wanda ta ɗau mana shi, Ubangiji Allah ya bani fatan ku taya mu da addu'a, in Allah ya yarda shi ma kamar ce na Yayan Tarasa, in Allah ya yarda shi ma haka zan mai.
Mahaukaci, wannan damben naka da Yahayan Tarasa, an ga an yi turmi uku, haka ne ko? Har an zo extra time, kusa da za a shiga extra, an ma yi extra time kai, extra time ne ma kai ko? A extra time ne ma ana gab da za a jefa yes and no.
Muna kan yes ko no ɗin ma.
Ana kan yes and no ɗin ne ma?
Eh,
Ana kan an riga an jefa ma.
An jefa ta kawai.
Ana jiran dai kawai in bata kisa ba, in ba a faɗi ba, ka je ka ɗauki takarda, Abinda ka ɗauko ka ɗauko, abinda ya ɗauko ya ɗauko, haka ne?
Ɗauka, ɗauka. Haka ne.
Sai a turmin kusan gab da ƙarshe sai aka ka sheƙe ka shanye Yahayan Tarasa.
Gaskiya.
Kuma wannan kisa ta Yahayan Tarasa tana cikin, za a iya cewa tana cikin kisoshin da a tarihin damben Yahayan Tarasa dole ya sa da wannan kisa taka. Idan ka cire kisan da Autan Mamman ya taɓa masa, ka cire kisan da Autan Ɗan Banza ya taɓa masa, to taka ko da dai akwai wata, wannan za ta zama daga cikin tarihin damben Yahayan Tarasa. Shagon Babba, lokacin da ka taka wannan dambe, lokacin da ka ji ka ɗauko Yahayan Tarasa, nan da zaɓe aka yi ko aka gaya maka ka ɗauko Yahayan Tarasa, lokacin da ka ji ka ɗauko Yahayan Tarasa, ya ka ji a zuciyarka? Ka gaya min gaskiya fa.
To ni zuciyata fa yau, ni wallahi ba abun da na sa zuciyata. Duk wanda yake damben cikin sarautar nan, in da yawa ba arewa ne ba, wai ko ba kudu ko gurma da babu wanda ce na ɗauko ne wanda yake cikin damben da wannan zuciyata ta mun ɗar. To watan ba gaskiya. Saboda iya guma-gumai ba kalar guma-guman da ba an sa a Kano ba.
Aku ni ta me za dan an ɗauko wani ne zuciya ta manta. Ya kawai addu'a, ita addu'a dai bata bar komai ba. Dan abin da ka sa Allah ranka, to in Allah ya yarda ana iya cimma nasara akan.
Kusan da a ganin yawanci damben sarauta, wasu da kansu 'yan damben, wasu da kansu za ka ga su kansu a jikinsu suna jin cewa sharar fage suke wasu. Domin wasu suna ganin cewa ba za ma su ci wannan damben sarauta ba, kawai dai suna zuwa ne su sharar fage, su share wasu hanya da zummar cewa in suka ɗan shashshare hanya masu wurin su zo. Da ƙarshe dai wanda za su ci damben sarautar za ga su za su zo, wanda ake sa tsammanin ake ganin damar su ne za su ci damben sarauta ɗin, za da ƙarshe ko da a ce ba su kai ga gaci ba, za ga sun zo kusa da gaci. Shi Shagon Babba shi ma ya ji kansa a matsayin wanda ya zo sharar fage.
To haka ne mana, amma sharan fagen ne duk ɗaya ne ai, duk da dai in dai ya zamanta ce ga mu ne ba ga su ba. In dai arewa ce duk ɗaya ne. Ni babu ruwana da wani na janyewa ne yayi dambe, to ni fatan nasara nake yi ba fatan faɗuwa ba. Dan ni na ɗauka ga ni ga abokin dambe na, in dai kai ba ne duk ɗaya ne a wajena.
Ba ina nufin wai ka janyewa ne ko ka janyewa ne. A in aka ce an ma ka zo an zo fagen ka janyewa ne ka janyewa ne, ai kaga abu ya zo ga ƙarshe ma kenan. Ba abin da nake nufi kenan ba. Abin da nake nufi shine wani da yawa 'yan damben zaka ga su a jikinsu suna jin cewa kawai in sun zo damben nan, kila ka ga an tafi zagaye na ɗaya, zagaye na biyu, kila wajen zagaye na uku, wani ma bai, wani ma a zagayen farko, wani a zagaye na biyu, wani kuma za ga a zagaye na uku za ga an kashe shi. Shagon Babba ya yi tsammanin dai mun zai kai zagaye na nawa?
Inda haka ne kenan, kai za ka iya cewa me za ka samu gobe. Haka ne ko ba haka ba? Rabon yana wajen Ubangiji. Yawan cewa zan kai yaushe ba. Inda dai Allah Ubangiji ya ban sa'a na cire na rage wani kuma wannan yayan Tarasa da na cire kuma wanda kaga dai damben nan na sarauta wanda aka shi yayan Tarasa ɗan dambe ne, babban ɗan dambe wanda gurmaɗa da suke ji da shi.
Haka.
Haka ne ko ba haka ba ne ba?
Haka yake.
Ta wanda shi yayan Tarasa complete inda kaga ko da a ce damben nan na gona wanda ya ci a hannun Alhassan. Kaga wannan Allah ne ya bashi da kuma taimako. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Kuma da me haka dai yana kyautatawa da wannan inda haka dai yayan Tarasa ni ba mu taɓa samun matsala da shi ba, na ce ga mun samu matsala. Kuma dambe ne ban taɓa kama shi dambe ba. Amma aka zo aka ce an haɗa mana damben sarauta da shi. To kaga to damben sarautar nan kaga in ban buga ya ba ko ai akwai matsala. Shine kawai wannan na ce to aka haɗa aka ce to aka turo min kuɗin mota na je Kano. Shi kuma na je Kano a ranar da na je na yi kwana 2 aka samu dambe da shi, kuma Allah Ubangiji ya sa ka ƙaddarar ta ta zo. Allah Ubangiji ya ban nasara kansa na buge shi.
Ba ku taɓa dambe da yayan Tarasa ba da ba ka taɓa kama shi ba?
Ban taɓa kama ya ba, ni ban taɓa kama ba ko wannan.
To da kaga dambe ta haɗa ka da shi, ai da mun tun kafin ka je Kano kila an gama cewa da yayan Tarasa ta haɗa ka. Ko sai da ka je Kano?
Eh, na gani mana, Na ga wannan, na ga list ɗin ma.
Ka ga list ɗin ko?
Na ga list ɗin
Eh, baka ji cewa tunda kila baka taɓa dambe da shi ba kai tunanin cewa ka ban masa?
Haka ne mana. Ai ka duba damben nan ma wanda ya cire Alhassan da ni aka haɗa lokacin ina da rauni. Da ni aka haɗa mana ai ta ƙafa ta bi. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ta ƙafa ta bi.
Shi yayan Tarasan?
Eh.
Kamar ya ta kafa ka, ban gane ba.
Ni da shi aka haɗa damben gona.
Sai ka ce ka ban masa?
Eh, to ni kuma lokacin Allah ya ɗauke ni da wata lalura ne. Ina da rauni ne. Shi ne to har ta kai da cewa raunin nan zai hana ni ba zai bar ni in damben ba.
Eh, raunin ne yasa ka ban masa ko kuma mutunci, ka hangi mutuncin da kuke da shi ne yasa ka ban masa?
To ya ni ga Allah ka dai.
Ka je da bakinka kusa da abin magana.
Ni damben gasa. Har ga Allah ba zan iya ce damben gasa za a ɗan da wani ban ce na ban mai. Amma dambe dai haka kan na mutunci ko kuɗi aka saka a ranar za a bari za mu yi, to zan iya cewa na ban ma. Haka ne ko ba haka ba ne ba? In har damben gasa ni ba ƙanƙanta za ba ni wanda nake nema zan nema wanda kai ko babba ka samu ba za ka iya janye mun ba ka ce ni wanga ka janye mun. To ni ma har ga Allah in dai damben gasa ta haɗa mu za a yi ruwa tsaki, in har kai ba ka ja girman ka ce ka ban ba, ni kuma ƙarami ina ganin kai fa in muka yi dambe da kai, kai fa ko buge ni kai fa ni aikin banza ne a wajena, amma in na buge ka ni zan yi sama.
Wato in ka buge shi kai suna, shi kuma in ya buge ka ba suna ne ba.
Yau ba balla ba sunan zai yi.
Babu wani suna da zai nema
To wato ina fahimci ka kai tunanin tunda ka bawa Yahayan Tarasa wancan lokaci, kai ma a wannan karin ya ci ya ban maka. Haka kai tsammani?
Ai wallahi ba zai mun ba. Ai sarkin ya fito nema. Ya fito neman sarkin ne ruwa a jallo. Haka ne ko ba haka ne kuma? To shi ta kayan sarauta Allah. Haka ne ko ba haka ba ne ba?
Haka.
Tashi ɗaya Allah kan yi bature.
Haka ne.
Haka ne ko ba haka ba ne ba? Dare ɗaya Allah ke yin walƙiya, dare ɗaya Allah ke ɗaukewa.
Shagon Babba, an ga da kai damban nan kashe gari kuma aka ka bawa Bahagon Tabara fansa, fansar Yahayan Tarasa. Dan ba Yahayan Tarasa ka ba fansa ba, Bahagon Tabara ka bawa fansar Yahayan Tarasa. Eh, wasu suna cewa me yasa ka ba da fansa nan ne?
To haka ne mana, haka Allah ni fa ba a ɗauko kiɗa na, inda an ɗauko kiɗa na an saka da Shamsu ɗan Zaki ko ba haka ba, to ni ba ka ce zan ka ce zan baka dan ba. Ko ɗan agola ne kai, za mu yi damba da kai. Ni dai Allah ba mai rabo sa'a. To sa'a ta zo ya buge ni, har yana cewa da mu an danƙaro ni. To idan an danƙaro ni an buge ni, sai ka duba kalar
Wace wane ne, waye ke ci an dan karo ka?
Shi wai shi wannan ɗin ba wata ƙwarai ke cewa danƙaro ni aka yi.
Bahagon Tabara.
To an danƙaro ni an buge ni, to ni me yasa da za mu yi dambe da Yayan Tarasa bai sa ba a danƙare ni ba? Eh, kowane ka Allah ce waɗuwa ce ta zo na waɗuwa nan, duk wani supporter yana gunguma kaddara. Kuma in Allah ya so ya yarda, ni Bahagon Tabara na saka ya list. In Allah ya so ya yarda na saka ya cikin Eh, yana cikin black list na mahaukata ba.
Okay, yana cikin yanzu yana cikin blacklist.
Eh, saboda yi ban saka a list ɗin masu hankali ba. A list ɗin mahaukata na saka shi, na ajiye shi a ban.
Okay, yana cikin list ɗin mahaukata.
Yana cikin list ɗin mahaukata. Akwai mahaukata za su yi dambe da mahaukaci. Ka san ai biyu ne, akwai mahaukaci Shagon Babba, akwai Shagon Babba. To haka Allah ya taɓa Shagon Babba, mahaukaci Shagon Babba ya zo ya rama Shagon Babba.
Eh, Shagon Babba. Eh, wai menene dalilin da yasa aka fice maka mahaukacin nan ne?
Wannan dalilin yana da yawa.
Eh, dalilin da yasa aka fice maka Shagon Babba.
Haka Allah babu wanda zai kalle ce Shagon Babba. Duk wanda yana ganin ya ce mahaukaci Shagon Babba. Shagon Babba ko kuma mai hauka ko kuma ka ce mahaukaci. To haka Allah, to ni mintelin ma na fi mutum fa. Allah, mintelin inda nake da shi a duk ƴan dambe ma in zaka tara ba kowanne ne mai mintelin.
Kamar ya maintaining? Ga yawa 'yan kallo su fahimta.
Ina da mintelin saboda ni kaga ina yin dambe, to ni ban na mai da dambe sana'a, ban mai da ta sana'a ba. Inda ina kasuwanci na.
Me kan kasuwanci kake?
Eh, ina kasuwanci na mana.
Wanda kasuwanci kake yi?
Ina dai kasuwanci. Ina kasuwanci.
Yanzu mahaukaci Shagon Babba.
Eh.
Dan bana ta sarauta kana ciki yanzu da ka cire shi, ka cire Yahayan Tarasa.
A cire shi.
Baka san da wanda za ta haɗa ka ba nan gaba.
Ban sani ba.
Wai shin Yahaya shi, shin mahaukaci, yanzu damban sarautar nan akwai irin su ayi kullum a ciki ko?
Akwai ai kullum.
Akwai irin manya-manya, akwai sun irin su Autan Mamman, akwai ire kila irin su Alƙalin Bello in ya zo ya buga kenan. Akwai manya-manyan 'yan dambe ɓangaren Jamus. Shin mahaukaci shi ma ya fito neman sarautar ne gadan-gadan ko kuma ya fito share wasu fage ne?
Ba ni ba wai sarauta na fito ne, na fito tashin sarauta. Ka san me ake nufi da tashin sarauta?
A'a, sai ka gaya mun da ban sani.
Ni tashin sarauta. Wannan sarki in ba Alƙalin Bello, to mu sarkin mu in ba Autan Mamman ba, kana tunanin akwai wani?
Haka.
In yaro ne zai nema, ai mu duk ma duk yara ne. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Amma Autan Mamman ka gani ba taɓa ɗan da Autan Mamman ce zan yi ba. Kaga wannan dole in janye mai. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Dole dole ma in janye mai saboda Autan Mamman ɗa ne ni, wannan ya kai ɗa a wajena. Saboda ko da za mu yi dambe da Yayan Tarasa, har ga Allah Autan Mamman ne ba abin da bai mun ba. Ya kira ni yake cewa ga yacce zaka ga yacce zaka ya fi tsawon, ina tunanin ya fi tsawon minti 5 yana ban shawara akan yacce zaka yi, yacce zaka yi, ce
Ya baka target, ya dai baka
Haka ne ko ba haka ba ne? Eh. Ya ce kan wannan ko ba haka, to idan abu dai ba ka ce aka faɗa ba. Autan Mamman ya gaya mun kuma ni na da na ji kuma shi ma ga na confirm abin da ya faɗa mun shi na zo na yi a cikin tsakiyar filin.
Eh, misali Shagon Babba, kamar yadda abin da yasa na ce maka ka fito neman sarauta ne ko kuma ka fito share fage ne. Yanzu idan a wannan damben sarauta aka ce yanzu ka zo kana cikin sahun, kamar yadda an saba a ga jama'a sun fito mutum uku duk sun fito da ko huɗu. Idan ka fito a cikin waɗanda su ma suka fito, kamar misali a ce mutum huɗu sun fito a arewa, a ce mutum ɗaya rage a Gurmaɗa. Eh, idan sauran abokanka suka ce ka je ka buga sun ban maka, za ka je ka buga? Misali a ce Autan Mamman ya fito a cikin damben sarauta, a ce Alƙalin Bello ya fito, a ce Ayi Kullum ya fito.
Can kuma misali a ce Dogon Dogo ya fito ko kuma Bahagon Tabara ya fito a Gurmada, sai aka ce Shagon Babba, Ali Kalan Bello ya ce ya ban maka, Autan Mamman ya ce ya ban maka, ai kullum ya ce ya ban maka, Alhassan ma ya ce ya ban maka, ka je ka buga dabban sarautar nan.
Kaga kuwa.
Akwai ƙwarin gwiwa?
Ƙwarin gwiwa.
Ko kuma za ka ce a dole dai su su je su buga?
Ƙwarin gwiwa na hauka ma kuwa. Na hauka, a nan za ka kalli damben da ba a taɓa gani ba duk duniya.
Allah, Shagon Babba.
Wallahi za a yi damben da ba a taɓa ganin ta ba duk duniya, ba a taɓa ba. Sai an yi ta ranar a jihar Kano. Wallahi an yi damben da ba a taɓa ganin ta ba duk duniya.
Eh, mutane suna cewa yawancin da aka ganka ka fito wannan damben sarauta da dambe da kai da Shagon da kai da Yan Tarasa, mutane sun ce wai damun tun kafin ka je, tun da ka shiga filin an ga ƙwarin gwiwa, kamar an ɗan baka ɗan wani tsubbace tsubbace dai kafin ɗan wani abu dai haka da ka shiga da shi.
Tsubbace tsubbace. Ko wani lokaci haka ne mana, akwai wanda zai dambe ne ba addu'a. Dan abin da gani addu'a iyaye ce, mu da addu'a iyaye muke takama. Ba wani wai ko wani wannan wannan wannan, ko dai addu'a iyaye ce, mu mun sa Allah a ranmu kuma Allah zai mana komai. Wanda ka damben nan ita haka Allah damben nan to sana'a ce, san ba sana'a ce, amma ga wanda ya san ciwon sana'a, haka ne ko ba haka wani akwai yan damben da za ka gansu ga suna dambe amma ba su san me maintenance nan ba. Haka ne ko ba haka, za ka san taya tu da babu, yau wannan tambayi mutum 500, yau wannan tambayi mutum 500, haka ne ko ba haka wani ba? To ya kamata ce kana harkar dambe, to ya zamanta ce kana da sana'ar da za fa ka dinga yi, ba wai kamar
wanda in babu damban za a ɗan tsokaro a can.
Yawwa, akwai damuna fa. In damuna ya fara yau ga yau ruwa gobe ruwa, to kuɗin nan ba, to har ga Allah su kuɗin ban kamar yayan banza ne.
Eh, na san Shagon Babba akwai faɗan gaskiya.
Gaskiya ne.
Duk abin da na tambaye ka, na san kana ga yan kallo gaskiya a firarrakin da nake yi da kai.
Eh.
Waye Shagon Babba baya son damban nan na sarauta ta haɗa shi da shi, tsakani da Allah?
A ni babu ko da in dai kana cikin dambe ne ta haɗa mu da kai mana. Ne da yayan ta gasa ma. Barantana wani. Ko dai kowa ya ta haɗa mu da yi ni ko dai Allah ya ba mu sa'a, ni fatan nasara kawai nake nema. Ba wai do wanda za ta haɗa ni sha wahala banda ita dan ba wawa ba ce. Sai ta haɗa ka da wanda ke tunanin da ka fuf ka wuce shi.
Sai Kamar yadda ka ba Hanta Rasan matsala ba?
ba ka baka matsala. Haka ne, haka ne mana. Yi
kaga ai Hanta Rasa ai bai taɓa tsammanin zaka buge shi.
Bai taɓa tunanin, ai babu ɗan kallon ba saba tsammani ba. Inda cewa akwai wanda suke cewa ma wannan editing ne. Wai ina kai gai yana cewa sa'a ce, editing ne, lucky ne. To akwai wanda ya isa, akwai wanda ya isa ko gurma da ya zo kalli ne ce lucky ne. Ka je ka kalli dambe na, ni da mu ko lokacin da ina yaro ni ban fara dambe da yaro ba. Ina saba kamawa zarra, yasa za ga to ni babban ɗan dambe baya ban wahala in zan yi dambe da shi. Ta fi kasancewa hakan ɗan dambe ma ban wahala akan babban ɗan dambe. Haka ne ko ba ga wani ba? Ina gaya kuna cewa lucky lucky. To lucky yana yin kansa ne, wannan kisan za ku kalla ku ce lucky.
Eh, Shagon Babba, an ga ka samu kyaututtuka lokacin da aka kai wannan buge yayan Tarasa. To ga ka a jihar Nasarawa a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marban Yanya. Na san kila 'yan jihar Nasarawa ma za su so su jamawa za su so saboda burge su da kai. Kila wani ya ce bari an tura wa Shagon Babba na kati ko kaza kaza kaza. Akwai idan sako ya zo, me zaka ce wa 'yan kallo? Kana da account da zaka kuma in sako ya zo a tattaro a zo a kawo maka?
Haka ne mana, to ai kai ma account ɗina ne.
Eh, ni kaina?
Eh, kai ma account ɗina ne.
To kun ji mahaukaci Shagon Babba ya ce duk wanda yake dan so ya taimaka masa yana nan jihar Nasarawa, kuma in Allah ya baka iko zaka taimaka Shagon Babba domin haushin da ya goge maka kai Bajamushe. Shagon Babba, duk da lokaci na hararan mu, kuma na san kila Shagon Babba yana da abin da yake so ya faɗa.
Haka ne, abin da zan faɗa ba zai wuce ɗaya ne zuwa biyu ba.
To menene?
Akan abin da ya faru da mai gidan mu Alhassan.
To.
Alhassan mai gidanmu ne. Muna ƙara nema mai afuwa akan wannan laifin da ya yi. Mun san laifi ne ya aikata kuma ƙaddara ce. Babu wanda ba ta iya faruwa a kansa.
Haka ne.
Haka ne ko ba haka ba ne ba? Inda ga Alhassan wani waje ne, wani ƙarfi ne a wajen mu damben arewa. Haka ne ko ba haka ba ne ba?
Wani gibi aka cire
Yawa, wani an cire mana gaskiya, ba ma gibi ba, an taɓa mu mana. An taɓa mu mana, an taɓa mu sosai. Ba wai gibi ba ne, an taɓa mu sosai. Har ga Allah mu Alhassan kaga mai gidanmu ne, to muna neman mai afuwa.
Afuwa a wajen ƙungiyoyin dambe wanda suka mai wannan hukunci. Ko da a ce ba za a rage mai wani abu ba, ko da a ce ba za a rage mai duka ba, a ɗan cire mai wani abu. Da bawan Allah ne, yana da uwa, yana da uba, yana da ƴan uwa, kuma haka damben nan bai da sana'a da ta wuce ita.
Haka yake.
Haka ne ko ba haka ba ne ba? Kuma to wata 2, har ga Allah wata 2 yayi yawa. Duk da yayi ɗaya yayi biyu, haka ne ko ba haka ba ne ba? To kowa kowanne yana zuwa ƙaddara ce. Ƙaddara ce gaba. Don manzon Allah ku taimaka, muna kira ga wannan ƙungiyar Sokoto, muna kira da ƙungiyar Kano da ƙungiyar wannan Abuja, inda ku ne dai ku ukun nan ku ne manya.
Sai Lagos.
Eh, ai su ukun nan, in ka ce ukun nan ma su ne manya. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To Lagos ɗin Aminu Ƙaura to su huɗu na sa mutum huɗu. Don manzon Allah ku yi haƙuri da abin da yayi. Kai Bahagon Ali Kansila ƙarami, kai da aka ma, kai ma ka yi haƙuri don manzon Allah a samu a ɗan janye mai wannan abin da aka, inda ka ko yanzu har ramewa ya fara yi fa. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Har kenan ko wannan da ma wannan kalabin kai ba a ɗaure ba, kwara ce a ɗaure mutum yake. A kai wannan kai an ma cikin talala ne, kai ga kanan ɗaure, kai ba a ɗaure ba. Kaga har ga Allah shi Allah san ba wai ɗan dambe ne wanda yake da fans.
Haka yake.
Haka ne ko ba haka? Ɗan dambe ne wanda yake da fans.
Da masoya.
Kuma shi ma wannan abun da yake ba abu ne wanda zai ringa yi wanda ɗabi'a ba. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Abokin nan manka abokin neman arziki ne.
Haka yake.
Ba abokin nan ba abu ne ma wanda in kun taya ma dan ba ne mun da dama ku yawo tare. Haka ne ko ba haka?
Za a iya
Dan yanzu ba ta gaba wace ba.
Za a iya yin damben ma a fita waje kuma.
Wallahi dan yanzu ba ta gaba bace ba, dan mai gaba dan man gaba yanzu. Mun shigo dan mu ne a dan ba ta zo da wannan, mun shigo dan mu ne a farin ciki ma. Ɗan nan manna su ka sha wahalar dambe. Ɗan nan yanzu daɗi suke ji. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ba wai ɗan nan da zaka yi amfani zaka yi dambe da shi ba ya zamanta ce shi ne abokin neman tsiyarka. Wannan ka jawo shi a jiki ne abokin neman arzikinka. Yau in aka ce ka fito bai baka dambe ba, kuma ga gida ya taru, kuma ga idan banka ake so ka kama an hana ka ba.
Haka
Haka kai kanka ba ka ji wa daɗi ba. Dan manzon Allah kai ma Allah sa kan ga sa zuciyarka ruwan sanyi. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Idan aljanu ne da kai kwa kai magana, ina da malamin da ciye masu.
To.
Haka ne ko ba haka ba ne ba? Amma dan manzon Allah ka dan sa zuciyarka ruwan sanyi. Ku kuma ƙungiyoyin mu, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abun ya zo shine na farko, shine na ƙarshe. Dan manzon Allah a yi haƙuri a janye mai wannan laifin da ya yi.
To Shagon Babba, muna godiya da wannan roƙo da kai wa ƙungiyoyi da su kansu kuma shugabanni na Gurmaɗa da shi kansa yaron da aka yi laifi, wato Bahagon Ali Kamsila Ƙarami. To Shagon Babba, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu sake lalubar ka Shagon Babba, kila a daidai lokacin da aka yi maka naɗin sarauta ta dambe a jihar Kano. Za mu sake lalubo ka Shagon Babba. Ya za ka ji ran da aka ce ga ka ana naɗa maka rawanin nan?
Haka ne mana. A ce mahaukaci da rawani, ga san ai dole in ji daɗi.
Rawanin sarauta. Ranar za a yi haukan?
Ka san kallon mahaukaci suke mun fa. Ba sa mun kallon mai hankali, babu wanda yake mun kallon mai hankali. Kawai kallon mahaukaci, kallon wanda bai san abin da
Kai kuma ka san kai mai hankali ne, kai ka san abin da
kake. Da girman Allah yana gaya maka mintene na banza ma na fi yaro. Idan ba haka ba Allah ya tsina. Mintene na banza da na wofi ma na fi yaro.
To ba lokaci, muna godiya da wannan lokaci da kawo. Masu kallo, kamar yadda kuka saba, kamar yadda kuka sani, idan kun tashi lalubar waɗannan firarraki da muke kawo muku da wasanni na dambe, za ku lalube mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman Facebook, YouTube, Instagram, TikTok da kuma X wato Twitter kenan. A wanda suke bin mu a shafinmu na YouTube, za ku lalube mu a shafinmu na YouTube mai suna Damben Mazaje TV ko kuma Matatar Gaskiya. Ko kuma wanda kuma suke laluban mu a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe ko kuma Matatar Gaskiya TV ko kuma Gumurzun Dambe a Facebook kenan. Wanda suke bin mu kuma a Instagram, shi ma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya TV. Wanda suke bin mu a X wato Twitter, shi ma Matatar Gaskiya TV. Wanda kuma suke bin mu a TikTok, kun wa Shakuri Kundum kenan, za ku lalube mu a tashar mu ta Dambe Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun firarraki da kuma wasannin dambe da muke kawo muku a lokaci bayan lokaci. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bi salam.